وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu saurare na maza da mata da masu kallo na maza da mata, kar a manta a darasinmu na jiya ina faɗa ma al'umma ne idan Allah ta'ala ya mana ni'ima yaya za mu riƙe ta. Mai sauƙi ne Allah ta'ala ya baka ni'ima ya ƙwace ya kai wa maƙiyanka. Birane da yawa Allah ya ba su ni'imomi, amma da ƙarshe Allah ya ƙwace ni'ima da ba maƙiyansu. To kullum idan Allah ya baka ni'ima, to abin tsoro ne ga mai hankali mai ni'imar da Allah ya bashi ya ka tsare ta ya koma yana saban Allah da ita. Hadisi daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, tana cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya farka daga bacci a firgice a cikin ɗakinta. Yana bacci a ɗakinta ya farka a firgice. Sai yake ce mata, lallai azaba ta tabbata ga Arab, lallai azaba ta tabbata ga Larabawa, saboda wata fitina da ta ɓarko ga can daga wani ɓangare. Ya ce mata katangar nan ta Yajuju wa Ma'juju yau ta fashe, an mata ƙofa ya ƙarama. Sai ya nuna mata girman ƙofar kamar ya haɗa ɗan yatsansa ƙarami da babba, ya ce kamar haka. Fitina ce ta kamo hanya ba ta zo ba, amma ma'aiki salama yana ƙoƙarin ya faɗakar da mutane fitina fa tana zuwa, kuma ya so ya gaya ma jama'a ga abin da ke kawo ta. Sai Aisha aliya, Allah ta'ala ya ƙara mata da take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama, kana so ka ce ne za a iya hallakar da mu bayan cikinmu akwai salihan bayi? Ma'ana abin da ke so ta faɗa, cikinmu akwai bayin Allah salihai wanda idan suna tilawa alƙur'ani a ƙasa mala'iku ne ke saukowa saurari ƙur'anin, kamar su Usaid al-Ansari. Manzon Allah, akwai waɗanda saboda zaƙin alƙur'ani daga bakinsu kai ma kana son ka ji ƙira'a daga wurinsu. Ɗaya daga cikinsu akwai Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah, akwai bayan Allah masallata, akwai masu gaskiya waɗanda ba sha'awar ma a gane su su wane ne, akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Anuhu laku wa fina salihun. Yanzu manzon Allah, an halakar da mu alhali cikin mu akwai salihan bayi. Tun nana ta wannan abin saboda an ce ga azaba nan ta karyo kwana, ga fitina ta kusan kawowa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya amsa mata da kalmar na'am, za a halakar da ku ku da cikin ku akwai salihan bayi. To me sharɗin haka? Yaushe ake halakar da al'umma ku da cikin su akwai salihan bayi? Sai ya ce mata idza kathura al-khabath, ai idan sabo yayi yawa, ma'asi yayi yawa, barna ta yawa, to ana iya halakar da mutane ko da cikinsu akwai salihan bayi. Yau mai duba idan ya duba zai ga cewa duk barnar da mutan da suka yi aka halakar da su, jama'ar wannan zamani ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin irinta, bal in ce suna yin ma abin da ya fi haka, sun dora a kai. Ga gajeren takadiri abin da ake a sauran biranen duniya na Hausa, inda ake jin Hausa, ban san ma inda ba a jin Hausan ba, inda ake jin Hausar masu takamar addinin Allah, in dai ana wannan harkar, to inda babu Hausa babu addinin Allah, ashe min babul aula su yi wannan. A biranen da ake musulunci yau ta kai inda na fi wayo, ana yanka jariri a sha romansa, a yi miya da shi, a ci namansa.
Ana yanka mutum a ci namansa don neman kujerar zama a duniya kawai ta mulki. Ana iya kashe mutane a binne su. Ana iya kama dabbobi a binne da rai. Ana iya ɗaukar jariri a tsaga cikinsa a sha jininsa don kawai in nemi kujerar siyasa ko in nemi mulki. Duk wanda ke wannan aikin bai gaya maka ni'ima ce ta Allah yake so ya samu, babu ita. Kaga dai dan uwa mai saurare na, ko Fir'auna wanda Allah ya tsine wa albarka kuma la'ana take bin shi hagu ba hajibi, kullum sai an karanta Qur'ani an tsine Fir'auna, amma ko shi jarirai ya yanka amma bai ci namansu ba. Tarihi bai gwada mana inda Fir'auna ya sa aka yi mai miya da wani jariri ba, amma ya gwada mana ya bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, ko da ko bai da gunki ya bauta masa ran shi. Tarihi ya gwada mana an turo mai Annabi Musa alaihi salam ya ƙi mishi biyayya ya kafirce ma abin da ya zo da shi. Tarihi ya gwada mana an sa ya sa a yanka mai jarirai maza a bar mata a raye, amma tarihi bai gwada mana ba an mai farfesun jariri ya ci. Mu a yau a zamaninmu na yau, saboda ƙiƙishewar zuciya, akwai waɗanda aka yi wa ma'ana aka yi ma farfesu da jariri wanda bai gama shan nono ba saboda neman duniya kawai. So a kenan bayan Allah, idan tsiya ta yi yawa a kan gare mu Allah ta'ala, to ni'imomin da Allah ya ba mu da zaman lafiya sai ya ƙwace. Ni'imomin da Allah ta'ala ya ba mu da rashin tsoro sai ya ƙwace, sai ya sa mana tsoron. Zaman lafiya sai a cire, sai a kawo tashin hankali. Mai iya tafiya ta kilomita 700 cikin dare, to yanzu bai iya ta 10 in dare yayi, da ranar ma ana iya tare shi. A shirin lokacin da barna ta yawa yan uwa a ƙasa ko a cikin gida, to ka saurari sun cewar ni'imar Allah a wannan wurin. Idan abinci ne ya ma al'umma yawa, suke jin daɗi, suna samun arha, kamar yadda yake da a wasu birane buhun shinkafa bai wuce naira 2,000 ko 3,000, duka a shekarun da ba su 30 baya ba. Yau sai ka sa uku uku sau uku kana ka samu buhu ɗaya. Ashe mun taɓa tsaya mai tunani mai kawo haka? Ni'ima ce Allah ya ba mu ta noma, yau babu. Mun taɓa tunanin me ya kawo mana haka? Ashe idan babu wancan to a nemi wannan. Wataƙila ka ita to aya ko wasu garuruwan da ba sa bautar Allah, amma kuma ga ni'ima ta yi musu yawa. Ai na gaya maka a baya, na ce maka akwai garin da Allah zai ba su ni'ima, akwai mutumin da Allah zai mai ni'ima, amma ya sani cewa wannan an mai ɗaurin talala ne, nan gaba za a ƙwace ni'imar kuma Allah ya kai shi wuta. Ita kake so kai ma a maka? Bayan Allah, ina maimaitawa hanyoyin da ake bin ɗaurin ni'ima ne na faɗa. Zan ci gaba da bayani akan maganganun bayan Allah, sahabbai da tabi'ai, akan hanyar da ake biya ɗaurin ni'ima kan ta kubce. Ba a yi latti ba har yanzu, ni'imomin Ubangiji suna kusa da mu. Da za mu dawo mu bauta ma Allah, mu nisanci abin da muke na barna, mu dawo gaskiya, sai ni'ima ta dawo mana. Kuma sai mu kafa turaku manya-manya da rodi, mu nemi igiyoyi masu ƙarfi don mu ɗaure ni'imar. Ta yaya? Ta yi hanyar yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya ba mu. Ɗan uwa, Mughira ɗan Shu'uba ya ce, Allah ta'ala ya rahamshe shi ya aminta da shi, ya ce ni ina godiya ko kuma ka yi godiya akan duk wanda ya nema a gare ka. Kai ɗan adam mutum, ka yi godiya akan wanda ya maka ni'ima, ka yi godiya a kan shi. Kenan idan ka yi za ka samu cin nasara. Ma'ana ka yi ni'imta duk wanda ya ma godiya. Yadda al'amari yake, watan babu yadda za a yi a samu wata ni'ima ta dawwama face sai an gode ma Allah akan wani ni'imar. Idan ko ba a yi ba, to in ta kubce duk ba kuskure aka yi ba. Duk wanda ya kafirce ma Allah ni'imarsa, ya ƙi yin godiya akan abin da ya bashi, to ya sa rai ni'imar ta ba gidan shi. Aliyu dan Abi Talibin ya ce, ma'ana ni'imar nan ko ta ƙasa ce, duk ƙasar da Allah ya bata zaman lafiya ta ƙi godiya ga zaman lafiyar nan ga Allah, zai ƙwace bai ma wasu. Duk ƙasar da Allah ya wa ni'imar ruwan sama, A ƙi godiya ga sai Allah ya sunce ba wasu. Duk ƙasar da Allah ya ba su abinci, a ƙi godiya ga Allah, sai Allah ya sunce ba wasu. Duk ƙasar da Allah, duk mutumin da Allah ya ba shi ni'ima ta 'ya'ya, ilimi, dukiya, mutum ya samu matar ƙwarai, mace ta samu mijin ƙwarai, sai su ki gode ma ni'imar Ubangiji akan haka, to sai Allah ya ƙwace wannan abin. In namiji ne, sai Allah ya bashi macen da za ta hana shi ko sallar asuba. In mace ce, sai Allah ya bata mijin da addini sai dai ji labarin ana yi. Ko da ko gidanki akwai dukiya, amma dai kuma bautar Allah sai dai ji labarin ana yi. Aliyu dan Abi Talibin ya ce, ka gode ma duk wanda ya ni'ima a gare ka. Yana cewa babu yadda za a yi ni'imar Ubangiji ta ƙare matuƙar kana godiya ga Allah akan ni'imar da ya maka. Kuma matuƙar ba ka gode ma Allah ta'ala kan ni'imar da ya maka ba, to ni'ima ko ba ta zama gidanka, ko ta gitto za ta wuce. Aliyu dan Abi Talibin bai tsaya nan ba, ya ce ina gaya maka, ita godiya ko yin godiya ga Allah akan ni'imar da ya maka hanyar ƙarin ni'ima ce zuwa gare ka. Ba nan ba, hanyar ƙarin tsaro ce da dirakun tsaro ta kowane ɓangare akan ni'imar da Ubangijinka ya maka. Kenan wannan a taƙaice yana gwada mana ashe ni'imar Allah ana ɗaure ta a gida ne. Idan ana son dawamata, to riƙe ta ake da yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya ba da. Kowace irin ni'ima ce ya ba da, akwai hanyoyin godiya akan ta. Wanda Allah ya wa ni'imar dukiya, to ya cire dukiya don Allah, ya yi wa Allah godiya. Wanda Allah ya yi wa ni'imar ilimi, ya koyar da ilimin ga al'umma, to ya yi wa Allah godiya. Wanda Allah ya bashi ni'imar abinci, ya ba da abincin don Allah ga wanda ba su da shi, to ya yi wa Allah godiya. Wanda Allah ya bashi ni'imar 'ya'ya, ya riƙe 'ya'yan nan su san Alƙur'ani, ya yi musu garkuwa da Alƙur'ani, sunna, ya ba su kariya daga ainihin bid'a, to ya yi wa ubangijinsa godiya. Wanda Allah ta'ala ya bashi ni'imar mata ya aura, to ya sanya su akan su bi sunna, su yi wa Allah ta'ala aikin da ya dace, to ya yi wa Allah godiya a haka. To hanyar da ake bi a yi godiya, to shine ka yi aiki da wannan abin ta hanyar da shari'a take so. Dan uwa, ka yi wa Allah godiya a nan. In ko baka yi haka ba, to a shirye ni'imar Allah take ta bar gidanka. Sai nake cewa a dunkule, ashe ni'ima tana dawama ne da ambaton Allah da ya mai godiya akan abin da ya ba da. Ni'ima tana gushewa ne komai yawanta matuƙar ba a yi wa Ubangiji godiya akan abin da ya ba da. Kenan muna iya cewa ashe sirrin ɗaure ni'ima a cikin gida, sirrin ɗaure ni'ima a ƙasa, sirrin ɗaure ni'ima a cikin gari, sirrin ɗaure kowace irin ni'ima da Allah ke badawa a cikin gida, a kaina ne kaɗai, a kan ke kaɗai, a kan 'ya'yanki, a kan 'ya'yan kishiyarki, a kan 'ya'yan ƙannanki, 'ya'yan abokananki ƙawaye, a kan 'ya'yan abokananka, a kan dukiyar gwamnati, a kan dukiyar ƙasa, a kan dukiyarka, a kan dukiyar mahaifinka. Sirrin da ake so ashe a same shi, wanda an same shi an samu magani na gama gari da zai ɗaure sama da ƙasa, shine aiwa Allah godiya akan haka. In an samu wannan, to an samu turki kyakkyawa. Kuma duk ƙasar da al'umma cikinta ke godiya akan ni'imar da Ubangiji ya yi musu, to ƙasar ba ta gushewa da ni'ima, kuma sannan za a samu ci gaba ta kowane irin ɓangare. Bayan Allah, a wannan gaba ce nake cewa yaya za mu gode ma Allah? Yanzu dai an ce godiya ga Allah akan ni'imar da ya mana ita ce diraku. Godiya ga Allah, ‘yan uwa, ta fuska uku ake yin ta. Godiya ga Allah akan ni'imar da ya mana ana yin ta fuska uku ne. Fuska ta farko ana yin ta zuciya ne. Ya ake gode ma Allah daga zuciya? Nuna soyayya ga wanda ya maka ni'imar, to godiya ce gare shi. Bi ma'ana, dan adam mai so Allah sama da yadda yake son kowa a duniya, hatta kansa, to alamar yayi godiya ga ni'imar da Allah ya mai kenan da zuciyarsa. Jayuwa da miƙa wuya zuwa ga Allah ta hanyar yi mishi biyayya, yi mai da'a da tabbatar da haka da ikirari akan ni'imar da Allah ya maka da a zuciyarka, to wannan yana gwada kayi godiya ga Allah kenan. Domin idan aka ambaci godiya, ita godiya da ake yi ta ginu ne akan abubuwa guda biyar. Godiya da ake akan ni'imar da Allah yi da zuciya, gaɓar farko kenan.
Wannan ta ginu akan abubuwa guda biyar ne, ga suna kamar haka. Na ɗaya, shi mai godiyar ga Allah ya ƙasƙantar da kai lokacin godiyarsa ga shi wanda ya yi ni'imar. Ma'ana mutum ya ƙasƙantar da kai ga ubangijinsa da ya mai ni'imar. Ɗaya kenan. Mutum ya so wanda ya mai ni'imar, son shi ya zama kaso shi sama da kowa a duniya, sama da kankin kanka. Biyu kenan. Mutum ya itirafi, ya yadda, ya yi confessing, ya ce Allah ne ya min ni'imar nan kuma na gode mishi a zuciyarka. Uku kenan. Sannan ya yi yabo da ya dace da girman wanda ya ni'imta shi, ya yi yabo. Na huɗu kenan. Sannan kada ya yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya bashi ta wata hanya wadda Allah ta'ala da ya bashi ni'imar baya so. To wannan gaban guda biyar su ne drakun yi wa Allah godiya a zuciya. Ya inganta a wani hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama inda ya ce abubuwa guda huɗu idan Allah ya ba bawansa to ya bashi alkhairin duniya da lahira. A cikin sai ya ambaci wa qalbun shakir, da zuciya mai yawan godiya. Kenan wa'innan hanyoyi da na ambata ta su ne ake wa Allah godiya akan ni'imar da ya yi wa ɗan adam, ko yi wa ƙasa, ko yi ma iyayena, ko yi wa mai ɗaki na matata, ko mata aka yi wa mijinki, ko kika dace da abin da yake so. To ta zuciya in za a gode ma Allah haka ake gode mishi. Hanyar godiya ta biyu shine gode ma Allah da harshe. Wannan kuwa yana samuwa ne ta hanyar yin itirafi da baki, confessing. Ka ce Ubangiji Allah na gode maka da bakinka, da bakin garinku ka ambaci haka, ka gode mishi, kuma ka rinka ba da labari kan ni'imar da Ubangiji ya maka. Kar ka ɓoye. Allah ta'ala shi ne ya ban lafiya, bari in tashi in yi sallah ƙiyamun laili. Allah ta'ala shi ne ni'imta na dukiya, to bari in ci da bayan Allah. Allah shi ne ya min kaza. Sai dai kar ku manta, ba a son a yi haka don a yi isgilanci ko a gwada ma al'umma ne mai shi. Amma yin magana akan ni'imar da Allah ya baka alamun kana godiya ne da harshenka. Alƙur'ani ya ambata mana haka, ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Amma game da al'amarin ni'imar da Ubangiji ya maka to ka ba labari akan ta. An yi ruwa daga Jabir dan Abdullahi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda Ubangiji ya bashi wani abin kyauta, ai duk wanda aka bashi wani abu daga Allah ta'ala, wannan abin idan ya same shi to babu laifi ya bayyana shi. Idan ku mutum bai samu ba to ya godiya ga ubangijinsa. Idan yadda abin yake, duk wanda ya godiya ga Allah, ya yabo kai ga Allah, to ya gode mishi. Duk wanda ko Allah ya bashi ni'ima ya ɓoye, ya gwada ma al'umma shi ƙarfinsa da iyayensa da iliminsa ne ya bashi, ba wai Allah ya bashi ba, to wannan ya kafirce ma ni'imar Allah. Duk wanda ko ya furci da ya ce an bashi wani abu alhali ba a bashi ba, to wannan ƙarya yi wa kanshi, kamar ya sanya riga ce ta ƙarya a jikinsa. Turmudi ya rawaito hadisin. A wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kason mutane guda uku wajen yi wa Allah godiya akan ni'imarsa. Akwai wanda yake ma Allah godiya bisa yabo akan ni'imar da aka yi mishi. Akwai wanda yake inkarin ni'imar, shi ba a bashi ƙwaya ba. Akwai wanda ke ɓoye ni'imar bayan an bashi. Wanda ya bayyana ni'imar Allah, to wannan yana cikin ma'abota ni'imar. Ma'ana ya bayyana Ubangiji ne ya bani kaza, to a cikin ma'abota wannan ni'imar. Ko kuma ya bayyana cewa ga abin da aka bashi alhali kuma baya cikinsu, to wannan shine mutumin da ya sanya rigar ƙarya. Ya zo cikin wani asari inda yake cewa duk wanda ke ba da labari akan ni'imar Allah ta'ala to Ya gode ma ubangijinsa. Ashe yan uwa, hanya ta biyu da ake ma Allah godiya da halshe, magana ake yi. In ni'imar lafiya aka baka, za ka yi tilawa alkur'ani, za ka je makaranta ka yi karatu, za ka yi gaskiya wajen magana, za ka kyamaci ƙarya, to ka gode ma Allah. Gaba ta uku da ake godiyar Allah da ita akan ni'imar da ya yi wa mutum, ko ya yi wa ƙasa, ko ya yi ma 'ya'ya, ko ya yi ma jiki, ko ya yi ma wani naka, shi ta hanyar gaban da Ubangijinka ya baka. A kowane jikin mutum akwai gabbai 360, gaba ɗaiɗai akwai 360. Misali, kamar aikin da hannaye suke yi, kamar aikin da ƙahuwa suke yi, kamar aikin da kunne yake, kamar aikin da ido yake yi. Gode ni'imar dukiya ga mai dukiya shine ci da dukiyar don Allah. Idan ya haka, ya yi abin da ake so. Bayan Allah, godiya ba da baki kaɗai ake yin ta ba. Duk gabar da ka sani, idan ka yi amfani da ita wajen yi wa Allah ta'ala bauta, to kana godiya ne ga Allah da ya baka wannan gabar kuma ya bata lafiya ita gabar. Kenan mai yan yatsu idan ya yi istighfari da su, ya gode ma Allah. Mai kafa idan ya taka ya je wurin sallah da ita, ya gode ma Allah. Idan ya je wurin wa'azi, ya gode ma Allah. Idan ya je zumunci ya ziyarci bayan Allah, ya gode ma Allah. Idan ya raka gawa makabarta, ya gode ma Allah. Idan ya kyamaci wurin barna, ya gode ma Allah. Idan ya ƙi yin ƙarya, ya yi godiya ga Allah. Duk inda ake barna, idan ya ƙi zuwa, ya yi godiya ga Allah. Mai ni'imar ido idan ya ƙi yadda ya kalli haramun, ya yi godiya ga Allah. Mai ni'imar kunne idan ya ƙi yadda ya ji haramun, ya yi godiya ga Allah. Ai wa'innan gaban 360, duk gabar da kai amfani da ita wajen yi wa Allah hidima da yi mai biyayya, to ka nuna godiya zuwa ga Allah akan haka. Kuma ni'ima za ta ruku, kuma za a tirke ta, kuma ba za ta kubce da gidanka ba. Allah ta'ala ya siffanta mana masu aiki wanda aikinsu ya zama kamar godiya. Ya ce: "I'malu ali Dawud da shukura wa qalilun min ibadiyar shakur." Ya ku mutanen Annabi Dauda, ya ku alayen Annabi Dauda, ku yi aiki don ku zama masu godiya akan ni'imar da Ubangiji ya baku. Amma kai ce kaɗan daga cikin bayina da suke godiya. Shi mai godiya ga Allah akan ni'imar da Allah ya bashi, to kamar mai confessing ne akan an mai ni'imar. Ai itirafi yake yi, huwa al-mu'tarif bi ni'matillahi ta'ala alayhi. Ɗaya kuma ya yarda ne akan ni'imar da Allah ya mai. Ai radun anillahi ta'ala, ya yarda da Ubangiji, ya yarda da ni'imar da Allah ya mai. Shi yasa ke gaya ma kansa cewa wannan ni'imar Allah ya yi min, kuma Ubangiji zai aminta da shi, shi ma ya yarda da shi. A wannan ma'ana ce wasu bayan Allah magabata cikin sahabbai suke cewa cikar godiya ga Allah tana samuwa ta hanyar abu guda uku ne. Cikar godiya ana yin ta ta hanyar abu guda uku. Ai idan mutum ya samu godiya ta hanyar guda uku, babu shakka ya gode ma Allah cikakkiyar godiya. Na ɗaya, idan Allah ya baka wani abu, to ka sa ido ka ga waye baka, ma'ana ka nutsu ka ga waye baka, kuma ka yi godiya a kan shi. Ai duk abin da Allah ya baka, ka kalli me ya baka, kuma ka yi godiya ta irin sigar godiyar da ake da wani ni'imar. Kenan idan kuɗi aka baka, to ka gode ma Allah ta hanyar kuɗi. Idan noma ka yi, ka gode ma ta hanyar noma. Idan ilimi Allah ya baka, ka gode ma Allah ta wannan hanyar. Idan lafiyar jiki Allah ya baka, ka gode ma Allah lafiyarka. Idan ƙwaƙwalwa Allah ya baka, ka gode ma Allah da kwanyarka. Idan hankali Allah ya baka, gode ma Allah da hankalinka. Idan ilimi Allah ya baka, gode ma Allah da hankalinka. Idan aure kika samu namijin ƙwarai, ki gode ma Allah akan wannan miji naki, ki taimake shi ku bauta ma Allah, ki dora mai abin da baya iyawa. Ku ni aunan lahu, ki zama taimako ne a gare shi. Kai ma haka bil aks, idan ni'imar mace Allah ta'ala ya baka saliha, ta zama ka zama kayan taimako a gare ta don ku samu shiga gidan aljanna. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, dan adam ya yarda da kasan da Ubangiji ya bashi. Malaman salaf suna cewa, Allah rahamshe su, dan adam bai taɓa jin kunya Ba zai nadama ba matuƙar ya riƙe abu guda biyu: yadda da abin da Allah ya bashi, kuma da bai ma Allah zaɓi cikin abubuwan da yake buƙata. Ka yadda Allah ne ya bada wannan abin, kuma duk abin da yake nema bai wa Allah zaɓi a kansa. Na biyu kenan, za ka ci nasara. Abu na uku, matuƙar dai mai ni'imta kan wata ni'ima ce ake ma, kuma ni'imar na tare da kai, ko ta ƙarfi a cikin jikinka, to kar ka saba ma Allah da wannan abun. Don idan ka saba ma Allah da wannan abun, babu shakka za a sha wahala. Bayan Allah, a gurguje, godiya da ake ma Allah da gabai sun gasu gida biyu. Akwai godiya da ake ce mata wujudi, shine ka yi amfani da wannan gaban cikin ɗa'ar Ubangiji. Ashe duk wanda ya ɗauki wata gaba ya saba ma Allah da ita, to bai gode ma Allah da wannan gabar ba. Akwai na biyu, abin da ake ce mai adami, ma'ana shine rashin yin biyayya ko ɗa'a ko bauta Allah da wannan gaban. Wannan musiba ce, ba ƙaramin abu ba ne. Kaga kunne da ji suna ɗaya daga cikin manyan-manyan ni'imomin da Allah ta'ala ya wa mutum. Ashe godiyar Allah da wa'annan kafofi guda biyu suna tabbata ne wajen yin aiki da su akan abin da Allah ke so. Karka damu da yin kallo zuwa ga abin da Allah bai ce ba. Karka yadda ka ji abin da Ubangiji baya so na haramu. Idan kai haka, babu shakka ka gurgunta hanyar godiya ga Allah. Bayan Allah, Ibn Taymiya na faɗa littafin Saqitul Wasitiyya, ya ce idan har mutum mai kunya ne, ka san Allah ta'ala yana jin ka, kuma ka san yana ganin ka, kuma ka imani da hakan, to bai kamata ya ji ba ya ji ka akan kana wani aikin da ka san baya so ya ji. Bai kamata ya ganka ba akan wata gaba wanda ka san baka son ya ganka akanta. Bayan Allah, kowane mutum ka gan shi a duniya, an haife shi mutumin kirki ne, salihin bawa ne. Ashe in ka gan shi yana wani abu a duniya sabanin waccan ɗabi'a ta farko, in ji Ibn Taymiyya Kitabul Iman, ya ce to bai da hankali, wannan mutumi ya samu tangarɗa. Idan an ce mutum bai da lafiya, ba wai sai ya faɗi ya kwance ba ne bai iya tashi. Yau ai ga wannan sarkin noman garin su ne, amma bai je, kurma ne. Ga wannan ya fi kowa noma, amma bakin shi bai da test, bai iya bambance zaƙi da ainihin ɗaci. Ga wannan mutum ne in ya kama mutum zai iya kayarwa, amma kuma idan ka bashi abu mai ƙanshi bai sani ba. Haka wannan ba shi lafiya. Haka duk wanda ka iske yana amfani da gabansa akan saɓanin abin da Allah ya ce a yi da gaban, to wannan ba shi lafiya, in ji Ibn Taimiyya a Kitabul Iman. Saboda ƙurewar lokaci, yan uwa, na ga lokaci na halarata, akwai abin da ya kamata in faɗa na ainihin hanyoyin godiya, amma babu lokaci, nan zan tsaya. Allah ta'ala albarkace mu da abin da na faɗa, ya sanya cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Allah shine mai iko akan haka kuma mai iko akan komai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.